Rahotanni daga birnin Maiduguri kai tsaye a safiyar wannan rana ta ranar Alhamis 25 ga watan 12 na shekarar 2025 sun tabbatar da ganin jami'an tsaro mabambanta da tarin sojoji a ciki da wajen kasuwar Gamboru, inda aka samu tashin bom a jiya da magariba, daidai lokacin da masallata suke gudanar da sallar magariba a wannan masallaci da ke daura da kasuwar ta Gamboru. Da rahotannin suka kara da tabbatar da cewar mutane da dama ba su samu zuwa sallar asbahi ba a masallatai mabambanta a birnin na Maiduguri don fargaba da gudun abin da kaje ya zo a wannan rana ta ranar Alhamis. Kazalika rahotannin sun kara da bayyana cewar da yawa suna cikin fargaba, musamman ma masu shirya tarurrukan Kirsimeti da aka fara gudanarwa, inda aka wayi gari a wannan rana ta ranar Alhamis da ganin jiragen sama akalla ɗaya har guda huɗu zuwa biyar suna kewayawa a wannan yankuna da wannan al'amari ya faru a magaribar jiya a Maiduguri. Kazalika rahotanni suna tabbatar da ƙara samun mutuwar mutane a gadon asibiti waɗanda wannan tashin bom ya ritsa da su tun a daren jiya. Da idan za ku iya tuna, mun kawo muku labarin abin da ya faru na zahiri da mutane suka tabbatar da mutuwar akalla kusan sama da mutane biyar tun a take a jiya da abin ya faru, inda yanzu ake ci gaba da samun mutuwar wasu a gadon asibiti, baya ga waɗanda suka ji munanan raunuka mabambanta da rahotanni suka bayyana su ne suka fi yawa a wannan al'amari da ya faru, da za ku iya ganin hotunan mabambanta a wannan shafi namu na Instagram idan kuka garzaya kai tsaye akan story ɗinsa na wasu daga cikin abubuwan da suka faru. Al'umma dai na ci gaba da zuba ido da sauraron abin da gwamnatin ta jihar Borno za ta fito ta ayyana kan wannan al'amari, inda hannu guda tuni wasu daga cikin mazauna yankin suka tabbatar da cewar wannan al'amari ne na 'yan ta'adda suka kutsa suka kuma tayar da wannan bom ya ajalin mutane da dama. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.